Wani matashi ya soka wa mahaifiyarsa wuƙa ta mutu har lahira a garin Kontagora. A yau Litinin ne wani matashi ya soka wa mahaifiyarsa wuƙa ta mutu har lahira, kamar yadda rahoton ya riski shafin sadarwa na Alfijir Hausa. Yadda lamarin ya faru shine matashin ya yi niyyar yanka matarsa ne da wuƙa a ƙoƙarin shiga tsakani da mahaifiyarsa ta yi, wato kishiyar mamansa kenan, wacce ita ma uwa ce a gare sa. Nan take ya soka mata wuƙar, inda sanadin haka ta yi asarar rayuwarta. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Zawiya a cikin Tudun Wada a ƙaramar hukumar Kontagora ta jihar Neja. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta ya kuma gafarta mata. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin. Ubangiji Allah ya tsare mu daga afkawa wannan ibtila'i wanda zai sa mu rasa rayuwarmu a inda muka kai agaji. Ubangiji Allah ya daidaita tsakanin ma'aurata ya kuma daidaita ƙwaƙwale kafin a yi aure, amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe domin samun labaranmu a duk inda kuke. Mun gode.